Mika abin magana zuwa gare shi ya bani amsa a kansu.
Za a ba Malam Abdul Jabbar minti 10 ya ba da amsa akan waɗannan tambayoyi.
Da magani a gonar yaro, amsa tana cikin hadisin 1789. A nan ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi yayi yaƙi, ufri da yawma Uhudin fi sab'a min al-ansar, an fasa sahabbai sun gudu, sai mutum bakwai suka ragu ansaru, wa rajulaini min quraishin, da mutum biyu Quraish. Falamma rahiqu, da suka gaji, ya ga kamar misali za a cin mai, qala man yarduhum anna wa lahul janna, wa zai zo koran mun su? Mana biyun da suke tare da shi sun gajiya, aljanna ta tabbata gare shi, wa huwa rafiqi fil janna. Fa taqaddama rajulun min al ansar, wani balansari ya gabato, fa qatala ta kutila, ya tare su dan neman aljannan nan, aka kashe shi. Summa rahiqu, suka kuma gajiya. Fa qala man yarduhum anna wa lahul janna, wa zai kore su? Aljanna ta tabbata gare shi, huwa rafiqi fil janna. Aw fa taqaddama rajulun min al ansar fa qala fa qatala hatta kutila, fa lam yazal kadhalik, bai gushe ba yana wa zai zo ya mai da su an bashi aljanna, wa zai zo ya mai da su aljanna ta tabbata gare shi, hatta kutila sab'atu, sai da bakwan nan na ansaru suka aka kashe su duka. Fa qala Rasulullahi li sahibai, sai annabi ya ce da abokan nan nasa biyu, ma ansafna ashabana, ba mu yi musu adalci ba da muka ta tura su ana kashe su. Ce wa zai zo in bashi aljanna, aka ba za a shiga aljanna ba sai an kashe. Kuma bayan abin da ya faɗa zai a zo a yin an yi, ya ce bai adalci ba. Me ma'anar wannan? Wanda aka ba aljanna kuma a ce ba a yi mar adalci ba. Sannan uwa uba a ɗauko karatun daga asali, ai sai da tabbatar da bai je Uhudin nan ba ma tukun kafin mu zo ga riwayar, kamata a biyo ta nan. Bai je Uhud ba kwata kwata, bai je ta ba. Uhud duk ɗan shekara 16 ma an tare shi a Shekhai ne ya koma. A tarifin da ya shekararsa 10 annabi ya je Uhud, shekara ta 3 aka yi ta, shekararsa 13 ya zai je Uhud. Sannan Ummu Sulaim da ya ce tana ɗiban ruwa tana ba mutane, a Bukharin yana nan, mai ɗiban ruwa tana ba mutane, in ji Umar bin Khattab, sunanta Ummu Sulaim ko Ummu Salid, ya mori da ita Ummu Sulaim babarsa. Umar bin Khattab ya ayyana cewa Ummu Salid ɗin sunanta, ita ce mai ɗiban ruwa tana raba wa mutane. Saka dalilai da yawa da tufka da warwararsa da cewa bai ma taɓa fita yaƙi da annabi ba sai a Khaibar, duk sun nuna wannan riwaya tatsuniya ce, ga muninta. Ya jama'a, wai shin ko babu kalmar da na faɗa in an ci mutuncin annabi ba a kishinsa? Shi cin mutunci ba sunansa cin mutunci ba? Ko kalmar da na faɗa babu, shin abin nan da aka yi cin mutunci ne ko ba shi ba ne? Sai mu kalluwa aka yi wa gaggaba ta rufe ido ko kullaci ko mazhaba ko wani abu irin wannan. Mu dubi haɗarin da ke fuskantar mu. Masu cewa matsala rigima tana wani waje, wallahi rigima tana nan. Kwanan nan wani babban ɗan malami ta bayyana ya bar musulunci, ya zama atheist, kowa ya gani a shafinsa, wanda yake kuma kan gaba gun faɗa da cewa mutane ba daidai suke musulunci ba. Yaya yau ana ta barin musulunci a cikinmu ana komawa ilhadi, a ce matsala ba ta zo ba? Yaya yau tauraron ɗan adam ya haɗa duniya ta zama guguda, ka ce abin da ake yi in ma ba a Misir ake ba, ka ce Amerika ake, abin da ake Amerika da na Misir ɗaya ne in dai ana kallo. Kuma bai kamata ku ban labarin wani ya tare shi ba, kamata a cikin ku ce ku kun tare shi. Yadda ni na baku labarin kun na tara kuka Musa, kamata ya ce ku kuka tara. Cewa wani ya tare shi, dama ina dama za a ce duk zaman da aka yi da shi ma an tare shi ana an ƙure shi, yana nufin duk a sauran an ƙure shi. Sadda nake cewa ina da to abin nan program ɗinsa na 300, wani yake cewa ga na 700 a wayarsa. Saboda haka za a mana albishir da guda ɗaya, ina raguwar wanda ni da gani da ido na akan ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yadda ya kace kace da ma'aiki kan kuma hadisin can na yanka mutum 700 da aka yi a Bani Quraiza, da shi ya kafa hujja ya rufe bakin kowa cewa waɗannan 700 ko yaƙi ba su je ba. Annabi cewa a duba mara duk wanda gashi ya tsiro, wanda shi kansa haramun ne. Da farko kenan, ta hanyar da annabi ya tantance Yahudawan da ya yanka, buɗe gabansu. Kuma wannan yana cikin littafanmu, manya sun inganta shi. Kuma na bincika maganar nan, na bi ta daɗai ba a yi ta ba. Wannan in za a girmama matsalar nan, a sa rana mu zauna. Shin annabi ya yanka matasa 'yan shekara 14, 15, 700 a Banu Qurayza? Wallahi ba a yi ba. Ba da rantsuwa na dogara ba, da hujja na dogara. Inda ana son a tauna ta, a sa rana mu zauna, a kawo riwayoyin, ni kuma ba hanyoyin da na bi.
Wanda gashi na ta maimaita, dan uwa da ya magana yanzu bai iya tauna isnadin da na faɗa na hadisin da aka nasauta ma'aiki kazaman magana tsaka auren na Zainabu bintu Jahash. Na ce isnadin na bogi ne, gashi za mu ana shirin naɗe guri, malaman hadisi ba wanda ya magana. Ya tabbatar min wai wannan isnadin iya wannan in ya tabbata Buhari yayi me matsayinsa, su ba suka faɗa. A koma a gani wanda aka rushe sun ninninka shi a girma da abin da bai kai wannan ba. Shin gaske ne yadda na faɗa Buhari ya murda isnadi uku, ya tada isnadi ɗaya? Shin gaske ne Ibrahim ɗan Dahman bai taɓa ruwaitar auren na Zainabu ba, Buhari ya sa shi akan harshensa dan kuma ya ruwaici abin da duk duniya shi kaɗai ya ruwaita? Shin gaske ne Ibn Hajar al-Asqalani ya yi rawa baki uku guri daban-daban ko bai yi ba? Ga littattafan na zo da su, ya kamata a Musa a ce a buɗa dan a duba a gani in akwai, in ba wai misali ai kaga muhimman zantuttuka ne irin waɗannan. Ya kamata a karɓi gaskiya kafin a wuce ana ce an tuba. Ni zan tuba ko masu haɗa isnadi su murɗa su nasabta annabi zuke labule da yaro tare da iyalinsa, su ya kamata su tuba ba ni ba. Ni a gani na in zan tuba a zauna da ni abu na gudodin yadda na bi daki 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 a warware, a shirye nake na tuba. Amma haka wannan jarife ne karatu na awa 4 ko awa 3.5 kawai yanzu a zo a datso minti 5 a ce in tuba. A ɗauko karatu na tun daga farko a warware min daki daki, wallahi zan tuba. Zan tuba, amma ba a bi matsaloli na ba, ba a bi nukudodi na ba, ba a tauna al'amuran da na kawo an warware su ba, ba zan tuba ba. Dan ba a tuba daga gaskiya. Ni kuma a gani na abin da nake kanan gaskiya ne, a shirye nake in bashi sadda aka kawo hujjar da ta fita, wanda abin da ban samu ba kenan zuwa yau. Dan haka ma sai aka yi ta tsalle tsalle na kudodin nan na nawa ne aka ɗauka. Kamata a ɗauko karatun daga asali da na ɗauko har a zo gurin da na zo a ƙarshe ka in faɗi kalmar da na faɗa. Wannan shine tsari na addini. Sakani kiran da nake kafin a kira ni in tuba, a fara tabbatar min da batan da nake. Wallahi zan tuba cikin garaje da gaggawa. Amma an ce da annabi yana shafa mutum, na kore a ce in tuba, ba zan tuba. Annabi ya wari kan a rufe shi. Na bi na warware maganan nan, ƙarya ne, ƙirƙirar ta aka yi bayan shekara 60. In tuba daga wannan ba zan tuba ba. Sai an warware yana wari aka rufe shi. Annabi ya shiga Khaibar, cinyarsa kwaye ta yaro ɗan shekara 10 tana gogarsa. Tun da ya bi annabi hidiman nan aka dawo bai faɗi abu ɗaya da ya yi da za ka yi ba. Kama na Safiya wannan abubuwan su ya ta faɗa. An dawo Madina raƙumi yarin tuma da annabi kar aka ta ihu ana tsine wa na Safiya. Qatala Allahu yahudiya ka a haka annabi ya shiga Madina da na Safiya. Wannan duk a guri na ba zan iya nasabta annabi su ba. Amma in ta tabbata haka yake sai in tuba. Amma bayan an kawo min dalilan da suke nuna an yi kuma haka yake, amma ba a tauna su ba, a daddatso iya inda aka ga dama kawai a ce min in tuba. A minti 10 kuma zan yi jawabi in ban ba in tuba. Fi sabilillahi ba a biyo hanyar da zan karɓi tuban nan ba. A sake tsari.